Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Minna ilaika ya Rasulallah, hadatu minna ilaika ya Habibullah, hadatu minna ilaika ya farla haqqillahi. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya. Allah Ubangiji, abin da za mu ji Allah sai amfane mu duniya mu da lahirar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعانك يا معين.
وكذلك ما روي في قصة القضية، ولا فتنة أعظم من هذه البلية.
Na'am. Malam ya ce wa kazalika, haka ma duk irin bayanan da muka faɗa a baya, to haka abin yake ma a cikin maruwiya, a cikin abu da aka rawaito fi qissatil qadiyati, a cikin ƙissan nan ta qadiyya, alqada'u kenan ko? Fi qissatil qadiyati, a cikin ƙissal qadiyya. Ita ƙissal qadiyya yanda take shine na bai'atul ridwan, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya fito daga Madina ya nufi Maka da niyyar zai je umara, wanda an tafi da sahabbai kusan mutum 1000. Da aka je dab da Maka, sai mushrikan Qurayshawa suka turo cewa su ba su yadda Annabi ya shiga Maka ba, ba su yadda ya je wannan umarar ba. To shine sai aka tura Sayyidina Usmanu cewa za a je a tattauna, a yi sulhu don a bari manzon Allah ya shiga. To shine bayan ya tafi, an je, ya je can ɗin, suka ce ai samsam ba za su yadda ba, tunda asali bai nemi izini ba ya taho, saboda haka ba za su yadda ba, sai dai ya koma, sai dai baɗi ya dawo ya zo ya yi. To ana cikin yin wannan a can ɗin, sai ya zamanto an daɗe ana ta tattaunawa da Sayyidina Usman da su mushrikan Qurayshawa akan yanda za a yi. Saboda haka suka kafa sharaɗai waɗanda suke sharaɗai ne wanda za su iya zamanta kamar na cin mutunci. To amma ɗan jinkiri da daɗewa da Sayyidina Usman ya yi, waf sai shaiɗan ya yi amfani da wannan dama, sai ya zo ya ta yaɗawa a cikin sahabbai cewa ai an kashe Sayyidina Usman ma, ai an kashe shi ma a can. Shi kuma a can sun ce tun da shi ɗan dangi ne, ba ƙureshi ne, tun da shi an san shi, to shi ya je, tun da ya riga ya shigo makan, ya je ya yi ɗawafin. Shi ne ya ce wallahi in dai Annabi bai ba, to shi ma ba zai ba. To sai shaidan ya jefa wannan, sai aka ce ai an kashe Sayyidina Usman. Dandanan wannan abin sai ya tasiri gurin sahabbai, hankali ya tashi, kowa ya sake ɗaurin ɗamara cewa ai kawai dole sai an je an yaƙi waɗannan mutane tun da suka kashe Sayyidina Usman. Manzo Allah ya ce kuma mu ba mu taho da niyyar yaƙi ba, umara muka taho, ya za a yi mai yaƙi? To wannan shine qadiyati ɗin. To abu ya yaɗu, aka yi ta kaiwa da komowa, aka zo da aka kawo sharaɗai. Bayan shi Sayyidina Usman ya dawo, an tabbatar ba a kashe shi ba, sai suka zo da sharaɗai cewa sai baɗi zai yi, sai kaza, sai kaza, abubuka dai wanda ko su lokacin da ake jahiliya ba a isa a kafa musu wannan sharaɗin su yadda ba.
To shine ma duk ran sahabbai ya ɓaci, har Sayyidina Umar yana cewa da Annabi alaihi salatu wasallam, ya Rasulullahi, shin kai ba annabin Allah ne da gaske ba? Yace ni annabin Allah ne mana. Yace shin ba an aiko ka da gaskiya ba ne? Yace an aiko da gaskiya mana. Shin Allah bai ɗaukake mu da muna ƙasƙantattu ba, lalatattu ba, Allah ya ɗaukaka mu ya ba mu musulunci muka yi imani? Ya ce eh haka ne mana. Ya ce to dan me ya Rasulullahi za mu dinga ɗaukan cin mutunci da rashin mutunci wasu wanda ba su kai sun kawo ba su yi mana, da muna jahiliya ma ba a isa yi mana wannan ba, ballantana yanzu. Manala ya ce to abin da ya kawo mu umara ba yaƙi ba. Shi ne fa hankali ya tashi, ya ce tun da haka ne kowa ya soke abin layyarsa a nan, umararsa shi kenan ta yi. Masu ruwaya suka ce ai gaba ɗaya sahaban nan sama da mutum 1000 ba wanda ya ɗaga kai ya kalli annabi. Kowa ya kishi kawai yaƙin yake so sai an yi, dan me za a yi wa annabi wulaƙanci?
Inna lillahi.
To shine qadiyyati din kenan. To shine fa a nan ne inda Ummu Salma ta ceto al'umma. Manzo Allah ya tashi ya shiga gida yana cewa al'umma sun kusa su halaka kaza. Ta ce me ya faru? Ya ce na ce da su kowa ya soke raƙuminsa da hadiyarsa da ya zo da ita, amma ba wanda ya tashi ma ya motsa ma ya kalle ni ma. Sai ta ce a to ya Rasulullah, ai ba haka ake yi ba, ai yanzu koma sa a kama taka ka yanka kai dawowa ka karabu da su. Shikenan kawai ko zama bai ba sai ya juya, shi ne ya je yanka kawai, sai kowa kuma ya kama aka yi abin nan ɗin. To shine yake cewa a wannan ƙadiyya ɗin da shaidan ya jefa wannan a cikin kunnen sahabbai ce an kashe Sayyidina Usmana, da kuma irin yadda aka ga sahabbai sun yi har a ba su umarni su yi jinkiri a wannan yanda suke wa annabi biyayya. Ya ce to duk wannan abin da ya faru, littattafan wato hadisai sahihai da sira da tarihi duk sun kawo wannan labarin. Wannan abin kuma bai kai masifa da bala'i na tilkal garani ƙulƙula ba. Ya za a ce a rawaito wannan ba a rawaito wancan ba?
Wancan ba.
Shine hujjar da yake so ya kafa. Ina fata mun gane. Wannan ta bai'atul zurwa ne, ai rikicinta bai kai matsayin wancan da muka faɗa ba, don wancan kafirci ne a ciki zunzurautinsa ko. To amma abun mamaki shine ba a samu wani ruwaya sahiha ta da aka yi ta rawaito wannan ɗin kamar yadda wannan aka rawaito ba. Shine maru ya fi qissatil qadiyati wala fitnata azama min hadhihi albaliyati, wacce bata kai fitina girman fitinar tilkal garani qulqula ba, bata kai wannan ba, amma da an rawaito wannan ko.
Law wujidat tasgiba lil mu'adi hina izin.
Da a ce Yawwa, malam ya ce lawuji da a ce waccan hikaya ta abku ko wala ta'ashab lil ma'adi hina izin ko ashadd min hadhihi al hadisati. Malam ya ce to da a ce wancan abu an tabbatar da annabi ya faɗa yayi wannan ko ya ci ne lawujidat, to wala tashgiba lil ma'adi, ai da dama ta samu gurin ma'adi maki ya rura ta shige ba ya rura wutar ko a shadda min hazihi fiye da waccan ta bai'ata zurwanin yanda aka yi faɗe ta sosai. To da makiya sun rura wutar wannan abin da annabi misali aka ce ya faɗa, da sai sun fi rura ta ko, saboda ai ita wannan in ka lura ai rushe musuluncin ne ko rushe musulunci ne a ce shi mai musuluncin kuma ya yabi wani Allah ko, ai kaga rushewa ne. Kuma cikin bayanai ma ya ce ka yarda da wannan ma kafirci ne. To ka gani kaga ai wannan yafi wancan kenan gaba ɗaya. To da maki a wannan lokacin da ba za su saurara ba.
To law amkanat ma ruwi an mu'anidin fi ma kalimatun wala an muslimin bi sababihi
binti shaffatin ko ya ce fama ruwiya, to kuwa gashi ba a samu wata ruwaya ba an ma'anidin ga wani wato mai Mai cikakken kafirci, mai kiyayya ga annabi, mu'anid kenan ko?
Eh.
Fiha, a cikin wannan qadiya ba a samu ya an rawaito kalimatun, wata kalma ba, a ce ai ga Abu Jahalin ko ga kaza, duk waɗannan manya-manyan kafiran ba a ji sun yi magana wannan ba. Babban abu ko ai ba za su ƙyale ba.
Gaskiya.
To shine ya ce
wala an musulmi.
Kuma ba a samu ko wani musulmi ya rawaito ba, tunda an ce ai duk da musulmi aka yi sajada din a gurin ko? To musulmi ba rawaito ba cikakken ruwaya, haka nan ma wasu musulmi ba su rawaito ba da cikakken ruwaya da za a karɓe ta ba.
Bi sababiha.
Saboda sababin ita wannan bintu shaffatin din. Bintu shaffatin wannan wata isti'ara ce cewa bin in an balarabe ya ce bintu shaffatin, wato wata isti'ara ce kamar karin magana ne, wato lokacin da ɗan jinjiri yake cikin mahaifiyarsa, to lokacin da lokacin haihuwarsa ya yi, ai ba abin da zai tsayar da shi sai ya fito. Ko? Yawwa, wannan ƙariya da ta afku, inda ta afku, ai ba abin da zai hana a yaɗa ta. Kawai ya yi isti'ara ne ta binti shafatin, kamar yadda ɗa in ya taho ba abin da zai tare shi sai ya fito. To haka da a ce wannan mata afku, ai ba abin da zai hana ta yaɗu.
To fadalla ala
budlani ha, sai malam ya ce to kwatun da haka ne ba a ji wani mu'anadi ya faɗa ba ko wani musulmi ko an yaɗa ba, wannan ma a hankalce sai ya nuni ala budlani ha a cewa wannan hikaya ɓatacciya ce.
Wacce sasi
asaliha, da tumbuke asalinta ko? Yawa.
Wala shakka fi idkhali ba'd shayatina al-insi aw al-jinni hadha al-hadisa ala ba'd mukaffali
al-muhaddisina
yulabbisa bihi ala du'afa'il muslimina.
Na'am, malam ya ce wala shakka, ya ce amma dai zance wanda babu kokwanto a ciki, fi idkhali ba'd shayatin al-insu aw al-jinni, tabbas shedanin mutane ko shedanin aljanu sun shigar ko da shi wannan zancen. Akwai wannan zancen din wanda amma shedanin mutane ne da aljanu suka shigar da su a gurin ala ba'al mughaffalayyal muhaddisina, abu sawan daga shashan wasu waɗanda suke sususai, su shine mugaffal, an ka ce mugaffal. To su kenan. Ƙwarai da gaske, Allah shiga wata mala. Muna da wani malami a SA zuwa, abinsa kenan, da kayi laifi zai ce ya mugaffal. Ƙwarai da gaske, balarabe ne. Allah isa gare da ka tuna mana. Ƙwarai da gaske. To shine su waɗannan sun shigar da wannan zancen, amma a bisa waɗanda suke wato masu rauni gurin ruwayar hadisi, waɗanda ke sosai ne ba sa iya tantance abu yadda ya kamata. Me isa suka cusa musu? Liyul albasa bihi, dan ya su cuccuɗa da shi ala du'afa'il muslimina, dan su dinga gayawa masu wato raunin musulunci ko yawa. In aka samu wannan, kaga ai shi shedan ya samu riba kenan, tunda in an samu ru'afa'ul muslimina, in an ji wannan, za a samu waɗanda suka yi ridda, za a samu wanda za su iya imani da wannan hakan, imani da wannan kuma akwai matsala a cikin aƙida, a cikin imanin mutum ko?
Wa wajhu rabi'u zakara ruwatu li hadhihi alqadiyati anna fiha nazalat wa in kadu liyaftununaka
al-ayataini. Wa wajhu rabi'u, wannan wanda muka gama na uku muka gama, yanzu kuma fuska ta huɗu gurin warware wannan mushkilar, wannan hikaya. Malam mai ashafa ya ce zakarar ruwatu, masu ruwaya sun hakaito, sun faɗa, sun ambata lihazihil qadiyati, ga wannan qadiya, ga wannan al'amari ko anna fiha, cewa a cikin wannan qadiya din ay nazalat, sai wannan ayat ta sauka, wa in kadu la yaftanunaka ko Ko da yake sun yi nufin su fitinar da kai, su cusa maka wani abu dan su fitinar da kai, ko sun yi nufin su cusa maka wani abu. Al'ayataini, ka karanta ayoyin gaba ɗaya guda biyu, ko wa in kadu la yaftanunaka anil ladhi ko an auhayna ilayka, ko to har zuwa wannan shine ayoyin guda biyu. Na'am.
Wa hatan al-ayatani yuradan al-khabar allazi rawahu li'anna Allah ta'ala zakara annahum kadu yaftanunahu hatta yaftariya wa annahu laula an sabbatatuhu lakada yarkanu ilaihim.
Na'am. Ya ce wa hatanil ayatani, waɗannan ayoyi guda biyu, taruddani, suna mayar da alkhabara, zancen da aka ce suna musu raddi, sun rusa zancen wanda suka ce wannan ayar an saukar da ita don saboda wannan ƙabiya da ta faru. Allazi ko rawahu, wanda suka rawaito shi. Li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya faɗa, zakara ya faɗa, annahum, cewa su kadu yaftanunahu, sun kusa su fitinance shi ko hatta yaftariya, har dai sai ya kirkiro wani abun da ba shi ba haka yake ba. Wa annahu, cewa shi al'amarin kuma ko shi kirkirowar, laula an sabbatahu, da ba dan Allah ya kare shi ba, ya kare annabi ba ko, wai lakada, da ya kusa yarkunu, ya jingina ilaihim gare su, ya dan koma gare su ko.
Famarmuna haza,
Haka masu ruwaya suka rawaito. Amma malam ya ce famarmuna haza, kaga wannan zancen abin da ya kunsa.
Wa mafhumuhu anna Allah ta'ala asamahu min an yabtariya wa sabbatahu hatta lam yarkanu ilaihim
qalilan fa kaifa kasira ko. Wa mazmun haza, kaga wannan dai abin da ya kunsa, wa mafahumuhu, da abin da ake fahimta daga wannan aya, wa in kadu la yaftanunaka ɗin nan ko, annallaha ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki a samahu, ya kare annabi min an yaftariya, abu sa ya kirkiri wani abu ko, wasabbatahu, kuma Allah ya tabbatar da shi akan haka, ba zai taba yin hakan ba, hatta lam yarkan ilaihim, har ma lokacin da daman can ma bai karkata zuwa gare su ba, kalilan, ko da ma kankanin ba, fa kaifa kasira, ta yaya kuma za a ce bai yi kankani ba ma kuma za a ce yayi mai yawa ko.
Wahum yarwuna fi akhbarihim alwahiyati annahu zada ala rukunin wal iftira'i bi madahi alihatihim.
Na'am. Wahum yarwuna, su masu ruwayar har ila yau dai a cikin ruwayar tasu ma suna rawaitowa fi akhbarihim alwahiyati, a cikin labaransu ko zantuttukansu, alwahiyati, wacce take mai raunin gaske, mai raunin gaske, annahu, cewa shi annabi alaihi salatu wassalamu wai zada alar rukuni, ya dan ƙara gurin karkata gare su, ya dan karkata ga su mushrikai, wai da niyyar yana so cewa ko za su dan tuma su dawo su bi sosai. A cikin ruwayarsu sun faɗi wannan, wacce ruwaya ce wahiya, in ji mai ashafa ko, wal iftira'i, da kuma wai ya ƙirƙiri bi madahin, ya ƙirƙiri yabo na alihatihim, ya yabi allolinsu wai ko.
Wa annahu qala sallallahu alaihi wasallama iftaraitu ala allahi wa qultu ma lam yaqul.
A'udhu billahi. Na'am. Wa annahu sala, wa annahu, shi al'amarin yanda yake, wai qala sallallahu alaihi wasallam, wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai iftaraitu ko alallahi wa qultu ma lam yaqul ko, hasha lillahi ko.
Hasha. Wa hadha ضد mafhum al-ayati.
To idan kuka kawo wannan a ruwayar taku, kowa ma ya ji wannan ai ya san ƙarya ne, ko ba haka ba? Ba ma masu mu fassara wannan.
Wa hadha ضد mafhumil ayati. Allah shiga gafarta malam, ai kun yi mummunan fahimta ga wannan aya. Haka Alqazi ya ce diddil mafhumul ayati, kishiyar yanda ayat ta zo sai kuka mai da ita fassara kishiyar abu, sama ta koma ƙasa, haka suka yi, shine zidd mafhumul ayati.
To, wahiya tudai iful hadisa.
Kuma alhali gashi ma tana daɗa ƙarawa hadisin rauni, damar rauna ne, kuma tana ƙara masa rauni da wannan maganar da kuka faɗa ko?
Law sahha fa kaifa la sihhata lahu.
Law sahha, malam ya ce to ma mu ɗauka abu sama misali ya ce hakan ko?
To.
To fa kaifa, to ta yaya wala sihhata lahu, bayan ma dai bai ingantan ba, in ma ka ɗauka ya ingantan bayan bai ingantan ba, to ta yaya kuma za ka ce ya inganta?
Wa hadha misl qawlihi ta'ala fil ayati al-ukhra.
Wannan yana daga cikin fassarar a cikin wata ayar da ta fassara waccan ayar, wa in kadu la yaftanunaka anil ladzi awhayna ilayka ko? To ayar da za a ka tana fassara ta, tafsirin ma'asur kenan. Na'am.
To, walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat da'ifatun minhum an yudalluka wa ma yudillu illa anfusahum wa ma yudullunaka
min shay'in. Ga faɗar nan ya ce wa haza misli qaulihi ta'ala, ai wannan ayar daidai fassararta daidai take da fassarar Allah madaukakin sarki a wata ayar da ya ce walaula faralullahi alaika, da ba dan faralar Allah da ya lulluɓe ka da ita ba ya rasulullahi ko?
Eh, rahmatuhu.
Wa rahmatuhu, da rahamar Allah, la hammat da'ifatun, da wasu daga cikin mushrikai sun yi himma ko sun nufi minhu daga cikinsu ko an yarulluka, sun yi niyyar su batar da kai, amma fa wa ma yurilluna illa anfusahum, ba su sani ba ne ba, su suke batar da kansu da kansu, ba za su taba iya batar da kai ba ko? Wa makaru wa makarallahi ko? Wallahu khairul makirin ke. Na'am, ya ina ne? Illa anfusahum ko ma yurillunaka, kaga taukidi kenan lafazi. Haƙƙi yau da tabbas ba za su taba iya batar da kai ba, ko mun kankanta abu min shay'in, ko mun kankanta abu ba su isa su batar da kai ba ya rasula. Kaga wa in kado la yaftanunaka, ga fasarar ta kenan, in ji malam mai ashafa kenan. Waccan fassarar da kuka yi kuka ce wai ibtaraitu alallahi wa qultu ma lam yaqul, ƙarya ce kawai, wannan ƙarya ce. Tun daga kun ce wai shine fassarar waccan aya, to ai ga yan uwarta aya ta fassara ta kenan ko?
Wa qad ruwiya an Ibn Abbas kullu ma fil Qur'ani kada fa huwa ma la yakunu.
Yawwa, wa qad ruwiya, an rawaito hadisi ko an Ibn Abbas ko mawqufi kenan. An rawaito hadisi daga Abdullahi ibn Abbas ko, Allah ya kare da a gare su. Shi ya fassara ya ce kullu ma fil Qur'ani, duk sanda ka gani a cikin Alqur'ani kada, kalmar kada ya kudu ko kaunan ko kada ya kunu ko kaunan masdar kenan ko. To duk inda kaga kada a cikin Alkur'ani, in ji Abdullahi bin Abbas ko, to ma la yakunu, abin da bai yiwu ba ne ko ba zai yiwu ba. Abin da ba zai yiwu ba shine kada. Kada ya uwa Sara ce ko?
Eh, Sara.
Ko tarfa'u mubtada wa tansabul habara, in ji masu Larabawa. To duk inda kaga kada, in dai a Qur'ani ne, kada a Larabci kada an ya zahaba, ya kusa ya tafi, kaga ai bai tafin ba kenan ko? Shine ya ce in dai kullu ma fil Qur'ani kada, in dai aka ga kada a cikin Qur'ani, to abu fassarar ta shine abun nan bai yiwu ba ko ba zai yiwu ba. Wa in kadu la yaftanunaka, ka gani, kaga ashe ba su fitanance shi ba kenan. Ma la yakuna, abin da bai yiwu ba ko ba zai yiwu ba. To wa in kadu la yaftununaka, fassarar Abdullahi bin Abbas kenan ko? Yawa, ko da yake sun nufi me su fitinance ka, kaga ba su fitinance shi ba kenan ko? Shine ya ce kada fa huwa ma la yakunu, abin da ba zai yiwu ba ne. Menene zai ƙarfafa wannan fassara?
Qala Allah ta'ala.
Malam Abdullahi dan Abbas kenan. Ya ce Allah ga shi barin gaya ma, ya kadu sana barqihi ya zahabu bil absari ko ya kadu kada ya kadu ko fi'ili mudari'i kenan. Ya ce ya kadu sana barqihi, walƙiyar da take ko ta kusa ta tafiyar da ganin mutum. Ta kusa, kaga bata tafiyar din ba kenan ko kada kenan ko yawwa.
Walam yazhab wa aka.
Shine ka ya sana barqi ya zahabu, shine ya ce walam ya zahab, bai tafiyar da shi din ba kenan.
Wa akadu
Wa akadu ukhfiha litujza kullu ko akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a ko yau to shine shi ita ma ya kawo ta, ya ce wa akadu ukhfiha a cikin waccan aya ta suratu Taha kenan ko ai Allah yana cewa akadu ukhfiha, na yi nufin ɓoye ta, alamatu sa'ati kenan ko amma walam ya fa'al, kaga ai bai yin ba. To shine hujjojin da aka kawo, saboda ka fassarar da kuka yi ta kada ta faɗi, ba ku yi daidai ba, don ga hibrul ummati ya fassara ta kuma ya kawo ayoyi da suke tabbatar da fassararsa. Na'am.
Wa qala Qushairi alqadi wa laqad alabahu Quraishun wa Saqifun iz man bi halihatihim
marra bi alihatihim an
yuqbala bi halihatihim an yuqabbila bi wajhihi ilayha wa
wa'aduhu al-iman bihi ko in fa'ala
iman bihi in fa'ala
fama fa'ala wala kana la yaf'ala. Malam Kushairi ko wanda mun yi bayanin sa, babban sufi ɗin nan ko a cikin Risalatul Kushairiya, sunan littafin sa kenan na sufanci, ya ce ai wannan ayar da muka karanta, in kadu la yaftanunaka, ya ce abin da yake faruwa, wa qad dalabahu Quraishin, ai Qurayshawa ne suka nemi Annabi alaihi salatu wassalamu da kuma Larabawan Banu Saqifu ko yawwa, izmar rabi alahatin, wai idan ya wuce ta gurin allolinsu ko an yi ƙubala bi wajahi, ya waiwayo da fuskar sa, wai ya kalli allolin kawai. So suke wai kamar sun tattauna in ce ya Muhammad, mun yadda in ka zo wucewa, tunda ai duk a Ka'aba suke ko duk a Ka'aba suke, mushrikai suna zuwa su yi dawafi, musulmi suna zuwa su yi dawafi. To ya ce to in an zo duk guraren allolinsu, su Qurayshawa suna da babban allansu ko Lata, su kuma Saqifa suna da Manata. Sai suka ci to in ka zo kawai ka kalle su kawai, so muke kawai ka kalle waɗannan allolin ko yawwa, bi wajhihi, ya fuskance su da fuskarsa, ila wa wa'aduhu al-imana, suka yi masa alƙawari in kai haka za mu yi imani da kai, ka kalli allolinmu shikenan mu za mu yi imani da kai, in fa'ala, in kai haka ko amma ba ma fa'ala. Malam Kushairi ya ce ina ai hakan ma ya kalli ma allolin nasu ma bai yi ba.
Wala kana yaf'ala.
Kuma ma ba zai yiwu ba ma ko a nan gaba ma ya yi daman kana ita nafiya ce ko yawwa na tana share abu ne.
Wa qala Ibn al-Anbari ma qaraba ar-rasulu wala rakana wa qad zukrat fi ma'ana hadhihi al-ayati tafasir ukhra.
to sallallahu alaihi Wani zancen kenan. Kala Ibn al-Anbari, malam al-Anbari wani babban malamin larabci ne, kuma yana da tasanif ma da yawa na addini banda ma wannan, amma ya shahara gaskiya a ɓangaren larabci. Shi ma ya ce ma ƙarabar rasulu, ai annabi alaihi salatu wasallam ko kusantar wannan abun ma bai yi ba, wala rakana, bai yi rukuni ba ma ko ya karkata ko bai yi ba, duk waɗannan abun bai yi ba saboda kada ɗin da aka ce fassarar ta kenan ko haka shi ma ya fassara mala al'ambari. Wa qad zukirat, to wani zancen kenan. Amma duk da haka an ambaci fi ma'ana hazihil ayati, a cikin wannan ayar da muka wuce an ambaci tafasirai ukhra, wani waɗannan da muka faɗa. An fassara ayar.
Tafsiri kala-kala banda wannan da muka faɗa. Ma zakarnahu, abin da ba mu ambace shi ba, saboda me?
Ma zakarnahu
Saboda shi alqazi iya bai yadda da wannan tafasir ɗin da aka yi ba.
min
Ya dai kawo mana ishara ne don mu faɗaka, ko wani garin bankice ko karatu zai ga wani abin irin wannan. To duk tafasir ne na wahiya wanda suka za'ifai, ba su da asali, shi sa ma bai kawo su ba kawai ya ce amma dai an yi tafsiri kala-kala akan wannan ayar in ka dole ya fita nuna kaɗin ko a nan lazi auhayna ilaika ko.
to to
To duk an yi tafsiri akan ta kala-kala.
Minan nassin lahi ala ismati rasulihi taruddu sifsafaha falam yabqa fil ayati illa anna Allah ta'ala imtanna ala rasulihi bi ismatihi wa tasbiyatihi bima kadahu bihi al-kuffaru
Sallallahu alaihi wasallama. Yawwa. Wa tasbitihi bihi Waramu min fitinatihi.
waramu min fitnatihi wa man
Na'am, malam ya ce yawwa, min nassillahi ko ala ismati rasulihi, mun yi bayani da nassin alqur'ani wanda ismar Allah ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce taraddu safsafa ko wacce take mayar da ‘yan baya-baya marasa kirki wanda suka yi fassara ta san rai, duk taruddu ta musu raddi.
to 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 to
Falam ya buƙa, to in ku haka ne ba abin da ya saura fil ayati a cikin fassarar ita wannan aya, illa annallaha ta'ala, sai dai mu fassara ta da cewa Allah maɗaukakin sarki imtanna yayi cikakkiyar baiwa ala rasulihi a bisa annabi bi ismatihi da kariyar da ya bashi ko wa tasbitihi da tabbatar da shi akan wannan kariyar, bima kadahu bihil kufaru, na daga abin da kafirai suka yi niyyar su fitanance shi da shi.
imtanna to bima kada
Allah ya ba shi isma a cikin wannan, ba su samu dama ba sun fitinance shi ba. Waramu da kaiwa da komowa da ramyu da jifa iri-iri da buri min fitinatihi na su fitinance shi ta hanyoyi iri-iri.
min fitnatihi
Ina Allah ya ba shi isma da tasbiti.
wa muraduna min zalika tanzihuhu wa ismatahu sallallahu alaihi wa sallama wa huwa mafhumul ayati.
Sallallahu wa huwa ayati. Malam ya ce to a taƙaice ma dai mu abin da muke nufi, muraduna abin da muke nufi duk a wannan abin da muke ta kawowa min zalika daga duk wannan fassare-fassare da maganganun malamai da muka kawo, tanzihuhu tsarkake annabi wa ismatuhu da tabbatar masa da kariyar Allah da yake da ita sallallahu alaihi wa sallama ko wa huwa mafhumul ayati.
Wa ismata
Mu a gurin mu wannan shine fahimtar mu ga wannan aya.
to
Wannan aya tana tabbatar da isma ce da kuma tasbitinsa. Mu duk gaba ɗayan zancen ka gama duk kewaye wannan mu shine muke nufi, shine manufan mu kawai.
wa ammal ma'khuz sani fa huwa mabniyun ala taslim al-hadisi law sahha.
To amma malam dama a can farko ya ce yana da wajahaini ko ma'akhazaini tun ko tun shekaran jiya a makhazal awwal muke.
Ma khaini
Duk wannan da muka yi wato marika ta ɗaya ce, yanzu kuma ya fara ta biyu. Shine cewa amma ma'akhazu sani, amma abin riko na biyu gurin wannan hikaya da aka kawo, wa huwa mubniyun, shi wannan ma'akhazi din abin ginawa ne ala taslimul hadisi.
Hadisi
Abu za mu sallama musu mu ce to shikenan mun yadda wannan hadisin da kuka kawo, to mun yadda, bari mu gani, mun yadda da shi. Lausaha, inda a ce ya inganta to za mu yadda da shi ko inda a ce ya inganta me kenan ko ma'ana bai inganta ba ke lausaha ko mun yadda da hadisin in ya inganta, lausaha inda ya inganta mun yadda.
law sahha wa qad a'azana Allahu min sihhatihi.
Kaga ma'ana bai inganta ba, saboda haka ba mu yi tasalimin ba kenan ko shine ya ce
Wa qad a'azana Allahu min sihhatihi.
wa qad a'azana Allahu min sihhatihi, malan kenan ko kai. Na'am. Yace wa qad a'azana Allahu, ai mu mun yi imani Allah ma ya kiyaye mu daga mu yadda da wannan zancen da kuka yi, mu ce wai annabi ya kirkiri wani zance ya ce Allah ne ya ce, ina a'azana Allahu ko Ya ma riga mu ya kare mu tuntuntuni min sihatihi ga tasahihancin wannan hikaya da kuka yi.
Walakin hali.
ala kulli Malam ya ce to amma dai bari ku gani, amma dai kowane hali da ya inganta da ma bai ingantan ba ko.
Faqad ajaba an zalika a'immatul muslimina.
Malam mai Ashafa.
Minha al-gassu was-saminu.
Na'am. Malam ya ce faqad ajaba, inda ma hakan yanda kuka ce a ruwaya ta inganta, to faqad ajaba ai a'immatul muslimina, manya-manyan shugabannin musulmi, ajaba sun ba da ansa an zalika ga wannan hadisin da kuke faɗa ko, bi ajwabatin da ansoshi kala-kala. Min ha ɗaya daga cikin ansar akwai algasu, mun faɗe ta a can baya ko, guzuma kenan, mara mai mara ma'ana kenan, mara fa'ida, ra'ifiya ce, wahiya ce ko. Akwai kuma as-saminu, akwai kuma mai amfani a cikin fassara ko.
Faminha ma rawa Qatadatu wa Muqatilun anna an-nabi sallallahu alaihi wasallama asabatu sinatun.
Yawwa, faminha a cikin fassarori ko ansoshin da manya-manyan malamai suka faɗa akwai ma rawahu Qatadatu. Qatadatu babban tabi'i ne, babban almajirin Abdullahi bin Abbas ne, wa Maqatilu shi kuma babban almajirin Abu Huraira ne. To kaga waɗannan manya-manya ne su. Wai annan nabiya sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam asabar husinatun, wai gangadi ya samu annabi inda qira'atihi hazihi surata, lokacin da yake karanta wannan sura, fajara hazal kalamu, sai wancan zance da muka faɗa, tilkal garani qul'ula wa inna shafa'atuha la turtaja ko, wai sai wannan kalma sai kawai sai ga ta gudana ala lisanihi abu sa kwatankwacin harshen annabi ko, bi hukumin naumi, da hukuncin wai bauchi, kamar mutum yana mafarki kenan.
Wa haza la yasihu.
Malam mai Ashafa ya ce wannan ma fa bai inganta ba. Wannan ma bai inganta ba, kowaye ya faɗa ma shi mai Ashafa bai yadda ba.
Iz la yajuzu ala nabi sallallahu alaihi wasallam
misluhu. Malam ya ce domin la ya juzu, ba zai halitta a bisa annabi ba ko, misluhu misalin wannan da wannan din da duk wani abu da ya misali da shi ya kama da shi, la ya juzu, ba zai halitta a ce wai annabi ne ya faɗi wannan ba, fi halatin min ahwali, a duk wani hali da yake ciki, a gyangyaɗi ne, a bacci ne, a farke yake, a tsaye yake, a lafiya yake, a marar lafiya, kowane hali ma ba zai faɗi wannan ba. La ya juzu shine fi yawwa fi ko fi halatin min ahwali, ko a sallah yake, yawwa malam Muhammadu, ko yana cikin sallah ne, tunda akwai ruwayar da aka ce yana cikin sallah ko, to ko a sallah ko a sakadu ko duk wannan malam ya ce duka ba zai inganta ba.
To wala ya khaluquhu Allahu ala lisanihi wala
Kuma malam ya ce wala ya haluquhu Allahu ala lisanihi, kuma Allah ba zai taba halitta wannan kalmar ko a samar da wannan kalmar a ce Allah ne ya samar da ita ta hanyar wato harshen annabi, a ce shi ne shi ma wannan duk ba zai inganta ba kenan ko.
Wala yastawli shaytanu alaihi.
Kuma an tabbatar da cewa manzon Allah koda yana bacci, la yastauli shaytanu alai, shaytan ba zai samu rinjaye akan annabi ba, ko bacci yake yi ba zai samu rinjaye akan sa ba har ya kawo wannan kalma ya sa manzon Allah wai ya faɗe ta ba ko.
Wala yagzatin.
Ko a farke ko a bacci ko ya kazatan a farke. Me isa? Li ismatihi fi hadhal babi. Mala ya ce saboda ismar da yake ita da yake da ita a cikin wannan babi
min jami'il hamdi was-sahwi.
Min daga dukkanin abin da za a ce an yi bi amdan da gangan ko sahawan ko da mantuwa ko duk wannan ismar annabi ta hana shi ba zai yi wannan ba. In kuka ce wannan zai yi, to ka kore ismar kenan, babu isma. In kuma ka kore isma, to sai ka kore mu'jiza, domin mu'jiza muqaddima ce, muqaddimatun ce, ta zo dan wata natija.
Shine natijar ta ce duk abin da fa wannan bawan Allah ya faɗa fa daga Allah ne, ni na ce yayi. Kamar yanda kuka ga wannan abin gashi a fili, ko gashi a fili dutse na wa annabi sallama, ga girgije ya bi shi yana masa inuwa, ga ruwa yana taɓuɓɓugowa ta hannunsa. Ni na ce ruwan yayi haka, ni na ce to tunda ni na ce zancen ma da yake faɗa fa ni ne na ce, shine mu'ujiza. To idan ka kore isma ka kore mu'ujiza. To kuma mu'ujiza ka ganta kwaro-kwaro da idan ka ba so ɗaya ba ba so biyu ba ko? Saboda haka kawai zancen ka ne kenan ba daidai ba. Na'am.
Wa fi qaulil kalbi inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam haddasa nafsahu faqala zalika ash-shaytanu
ala lisanihi. Kaga ai a baya can mun yi hadisin kalbi ko? Kuma an ta magani a kansa wanda aka ce ai mai ruwayar da'ifi ne, ba shi da ƙwarin hadda jiya da muka yi ko? To shine ya sake dawo da zancen, ya ce wa fi qaulil kalbi, shi a can gurin kabizin kalbi ai cewa yayi haddasa nafsahu, annabi ne yake zantar da kansa, wai yana bacci yana yi wa kansa zance da kansa ko? Ya ce haka ko? Sai shedan ya maza ya ɗauki wannan sai ya watsa a kunnen jama'a. Haka kalbi ya rawaito a nasar wayar.
Faƙala zalika shaidanu ala lisani.
Sai shi shaidan ya faɗa a bisa harshen wai annabi.
Wa fi riwayati Ibn Shihabin an Abi Bakar bin Abdurrahmani qala wasaha qala wasaha falamma akhbara bizalika qala inna ma zalika min ash-shaytani.
Malam ya ce Malam ya ce wa fi riwayati Ibn Shihab az-Zuhri an Abi Bakar bin Abdurrahman, kaga hadda manya manyan tabi'ai Ibn Shihab az-Zuhri ko?
la yasuhu.
Kaga shine duk wani hadisi da zaka ji to duk Buhari da Muslim shine malamin su, duk abun da suka yi karatun hadisi Ibn Shihab az-Zuhri. To shi ma an rawaito cewa ya rawaito daga Abi Bakar ko cewa wai kala wasaha ko abinda shi Abubakar bin Abdurrahman ya ce wai wasaha annabi ya yi sahau ne lokacin da ya faɗi wannan, ya yi mantuwa ne ya faɗe ta ko? Ya ce ko falamma ukhbira bi zalika, yayin da aka gaya wa annabi bayan aka ce ya rasulullahi mun ji ka faɗi kalma kaza fa, shine ukhbira bi zalika ko me kala, sai wai annabi ya ce inna ma zalika min ash-shaytan, ya ce a wannan ai daga shaydan ne. Malam ya ce wa kullu hadha, kai har wannan din ma ni ban yarda da shi ba, la yasuhu, ba za a jingina annabi wannan ba.
An ya kula
wai a ce an ya kula hunna, wai a ce annabi ne ya faɗi wannan
ko la sahawan wala
ko da mantuwa ko da nufi ba zai yiwu ba. Wala ya taqawwaluhu shaytan, kuma shaytan ba zai ari wato harshen annabi ya faɗi wannan ba. Ala nisanihi, abu sa harshen annabi ya kirkira ya sako a harshen annabi, annabin ya faɗa ba, ba zai yiwu ba.
Wakila la'alla annabi sallallahu alaihi wasallam qalahu asna'a tilawatihi ala taqdir at-taqrir wa tawbihin lil kuffari.
To malam ya ce wai wakila akwai wasu fassara daman can alwajahur rabi ya ce akwai fassarori kala kala ko? Akwai algasu, akwai asaminu. To duk yanzu muna ji wata kyallaha wannan duk gasu din muke ji ko? Maran man kenan muke ji, maran ma'ana. Shine ya ce wakila a wata fassarar an ce wai la'allan nabi tana iya yiwuwa annabi alaihi salatu wasalam qalahu ya faɗi wancan zancen ne a sana'a tilawatihi lokacin da yake karanta suratu wan najmi ko idza hawa ala taqdiri taqariri, wai dan ya tabbatar musu da cewa taqariri ne wancan abun nan din, waɗannan Lata da Uzza ba su da wani tasiri ko wataubihi da kuma wato musu shagobe, yawwa shagube ga kuffar, ga kafirai, ya nuna musu ba su da wata daraja, ba su da abin nan. Kaman me?
Kaman qauli Ibrahim
alayhi salamu da ya ce haza rabbi ala ahadi tawilati ko haza rabbi haza akbar ko. Wai to ai akwai malaman da suka yi fassara cewa annabi Ibrahim ya gaya musu ba wai yana nufin ubangiji ba, a yana nufin cewa wai haza rabbi, wannan.
Wanda kuke cewa wai shine ubangiji na, wannan din shi za ku ce wai shine ubangiji na, shine taubihi kenan.
To.
Ai an gane ko da Hausa mutum ya faɗa ko ni za ka ce da ni kaza ko, to shine taubihi. Haza rabbi, wannan ne za ku ce wai shine ubangiji na. Akwai tawilatin da aka yi fassara wannan, to shi ma wancan ko Lata da Uzza wa Manata salisatal ukhra sun fassara shi da wannan taubihi yake musu, wai shagube kenan ko.
Waƙa qawlihi bal fa'alahu kabiruhum
haza ko Fas'aluhu in kuntu ko.
sakati.
To shine haka nan da faɗa Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ko lokacin da ya sassa ya karkarya musu gumakan da ba sa nan, suka zo suka ce ko fatan ya zukurhun ko. To shine da ya zo sai ya ce, da aka tambaye shi kai ne kai mana wannan barnar kaza, sai ya ce a'a, bal fa'alahu kabi, ai wannan babban duk shi ya je ya mummurkushe su ya rurrusa sa haka ko. To sai shi ma aka masa tawili, saboda ai in an yi haka za a ce to shi yayi, kuma ya zai ce wani ne yayi, kaga ya faɗi sabanin waƙi kenan ko. To shine tawilin da aka yi kaman haka ne. To ita ma waccan kalmar da aka yi din duka za a iya fassara ta da haka kenan.
Ba'da sakati.
Na ba da sakati ko bai bayan an yi shiru. Na'am.
Bayanul fasli bainal kalamaini summa raja'a ila tilawatihi wa hadha mumkinun ma bayanil fasli wa qarinatin tadullu ala muradin wa annahu laysa min mutalawwin
wa huwa ahadu ma zakarahu al-qari Abubakar ko wa hadha mumkinun ko ya ce summa raja'a ba nan ko ba da saka wa bayanil fasli bainal kalamaini ko.
eh shine
Yawwa, malam ya ce ai da yana karanta ayar akwai fasali, akwai rabewa tsakanin ayoyin guda biyu. Da ya karanta ayar farko sai ya shiru ko, shine sakati, ba da sakati ko an raba kenan. To shine bainal kalamaini, tsakanin zantuttukan guda biyu. Sun maraja ila tilawati, sai kuma ya dawo sake karatunsa na suratul Najm din ya ci gaba. To wai wannan dan shirin da yayi sai wannan kalmar shedan ya jefa ta, shine wa haza mumkinin, wannan zai iya yiwuwa ma a bayanin fasali, tare da sai an yi bayanin to me ya raba zantuttukan guda biyu, wa qarinatin, kuma an samu qarina wacce za ta nuna alal muradi a bisa wannan ma'anar. Sai an samu qarina, in ba samu qarina ba kuma ba za ta yi ba, sai an samu wata shaida wacce za ta tabi, shine qarina.
To wa annahu
ay minal mataluwi.
Matluwi.
Amma dai wannan abin da aka faɗa baya daga cikin minal mataluwi, daga cikin abin da annabi ya karanta baya ciki. Wa huwa ahadu ma zakarahu alqadi, wannan yana ɗaya daga cikin fassarar da alqadi Abubakar ya fassara haka.
Wala yu'taradu ala hadha bima ruwiya annahu kana fi salati.
Wala yu'taradu, to wannan abin da shi alqazi Abubakar ya faɗa cewa zai iya yiwuwa, to wannan baya itirari, baya rushe ala haza abusa abin da muka faɗa min ma ruwiya, na daga abin da aka rawaito cewa annahu kana fi salati, wai yana cikin sallah. Mun rushe wannan. To shi ma wannan fassarar da yayi ba zai yi itirari da wancan rushewar da muka yi ba.
Faqad kana al-kalamu qablu fiha ghayra mamnu'in.
Yawa, ko da ike faqad kana al-kalamu qablu, ko da ike zance ma yana iya yiwuwa qablu kafin fiha a cikin sallah din, gayar mamnu'in, ba a hana ba kafin daga baya aka hana cewa wannan sallah ba ta ingantuwa fa sai tasbihi, ba a cewa ko lokacin da wani sahabi ya zo ana sallah ko aka yi wani sahabi ya yi atishawa sai masa yarhamukallahu ko a cikin sallah, sai babbai wanda suke sahu ɗaya aka jujjuyo haka aka kalle shi, sai ce me kuke kallo na haka, ana cikin sallah ne, mutumin kauye ne, sai ya ce to me kuke kallo na dan na ce yarhamukallahu?
Shine da aka gama sallah sai annabi ya kirawo shi ya ce ai kaga shi lamarin yanda yake, in an ci Allahu akbar to ba a ƙara komai sai yaban Allah, sai karatun alƙur'ani in an tada sallah. Shine wannan. To da kenan zaka iya yin magana ba mai yawa ba a kafin wannan. Yace ko da yake zai iya yiwuwa hakan a cikin shi riwayar Qadi Abubakar kenan. Na'am.
To wallazi yazharu,
amma dai gaskiyar al'amari ko shi in ji mai alƙali ya ce wallazi ya zaharu, ni dai gaskiyar al'amari ko abin da yake a fili, wa ya tarajjahu, kuma wanda yake magana rajihi a cikin tawilin wannan aya ko tawilin abin inda hu ko a gurinsa, wa inda gairihi, da wani ma dai shi kansa abin nan din alƙali iyal ko baya so ya ce shi kenan.
fi ta'wilihi,
Minal muhaqqiqina, da daga wato masu tahqiqi wanda Allah ya ba su sabati
ala taslimihi annabi sallallahu alaihi wasallama kana kamar amara,
yawwa wato su muhaqqiqina ala taslimi sun miƙa wuya cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance kama amarahu rabbuhu, ko kamar yanda ubangiji ya umarce shi, yurattilul qur'ana tartila, yana karanta alqur'ani karatu bi da bi ko karatu mai tartili kenan ko aya tafsilan, yana karanta ayoyi a hankali tafsilan a rarrabe.
wa yufassilu
In ya karanta aya zai dan jirkinta sannan ya ƙara karanta ta gabanta, shine tartilan din. Na'am. Fi qira'atihi, ko a cikin qira'arsa,
kama rawahu siqatu,
kama rawahu siqatu anhu, kaman yanda malamai siqa suka rawaito.
To fayumkinu tarassudul shaytani
litilkal tati ko to malam ya ce fayumkinu tarassudul shaytani, tana iya yiwuwa ko shaydan yayi tarassudi ko yawwa ya kuya ko inna rabbaka labil mirsadi ko in ji Allah ko duk mutum ya gama shekensa aka ce yana madakata, to zai dakata shi shedan ko ala sakatati ko yawwa litilka sakatati, a wannan lokacin da annabi yake dan yin shiru, in ya karanta aya zai dan yi shiru, sannan ya karanta ayar da take gaba ya yi shiru, ya karanta haka yake tartilin karatun Qur'ani. Sai ce to zai iya yiwuwa lokacin da ya karanta ayar farko wannan dan shirin da yayi sai shedan ya je jeho wannan kalma
wa dassuhu
ya kuma dassa shi ko dassa kenan, ya cusa kenan
fiha
na daga abin da ya kirkira ko ya halatta daga waɗancan kalmomi
kalamati muhakkiyan
muhakiyan ko na gama nabi sallallahu alaihi wai yana kwaikwayon irin murya na gama irin muryar annabi, irin karatun sai ya je ho sai a ji kamar muryar tasa ce.
Bi haisu yasma'uhu man dana ilayhi min al-kuffari,
yawwa dan waɗanda suke kusa da shi na daga kafirai su ji shi ya faɗi wannan kalma.
Fazannuha min qaulin
sai suka zaci wai zancen annabi ne alaihi salatu wassalam.
Wa sha'uha,
dandanan aka yada ta, a sha'uha dandanan aka yada ta. Aka ce ai annabi ya bi shi ma gashi ya yabi allolinsu kaza kaza, dandanan ana ta murna ana ta tsalle ko ashe kuma sun manta shedan ne ya yi musu wannan.
Walam yaqdaha zalika indal muslimina hibz surati qabla zalika.
To wannan kuma bai hana a gurin musulmi su haddace wannan sura ta wannan jamu ba tun ma kafin wannan, tun kafin ma a zo a yi wannan ƙadiyya ɗin, sahabbai musulmi sun haddace sura ba su san da wannan kalmar ba ko da ita da tun asali kafin a zo wannan hadisar Ai da ita za su haddace ko?
Ƙwarai.
Kuma su musulmi duk ba su bi hifzi surati ba, sun haddace ta amma ba su san wannan ba. Alama anzala Allahu, yawa, kaman yanda Allah ya saukar da ita.
Wa tahaqquqihi min halin nabi
min yawa da kuma ta haƙiƙin Ubangiji da ya daga halin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zargi fi zammil awthani, lokacin da ya zargi su waɗannan gumakan nasu.
Wa
Wa ayyabaha, ya aibanta ta gunkokin nasu duka. Ai duk a cikin ayan ne ai. Ma urifa minhu, na daga cikin duk zantuttukan annabi da aka sani ya sha faɗa ba su da amfani, su ma ba za su amfanar da kansu ba, bare su amfanar da ku ba. Ai kaga wannan aibatawa ne ko? Dan me kuke bautawa abin da ku ne kuka kirkiri abin, ku kuka yi shi? Dan me za ku yi kaza ga Allah da ya baka kaza, ya maka kaza? Kaga duk wannan ai aibata allolin nasu ne ko? Na'am.
Wa qad haka Musa ibn Uqbata fi magazihi nahwu hadha.
Na'am. Wa qad haka Musa bin Uqbata, malamin sira ne, shi ma ya rawaito wannan fi magazihi, shi ya yi rubutu a magazin rasul ne. An ce magazi shine duk yaƙin, duk jihadin da manzon Allah ya je da kansa, shi ake kira magazi. To shi kawai ya yi rubutu ne akan iya fitar annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa yaƙi. To ya ambaci wannan duk wannan bayanan shi ma a cikin nahawu haza, kwatankwacin wannan zancen da muka faɗa.
Wa qala inna
Ga abin da ya ce kenan, ga abin da shi Musa bin Uqba ya ce.
Wa qala innal muslimina
Lan yasma'uha. Shi Musa bin Uqba ta cewa yayi ma ai su musulmi ba su ji ma wannan kalmar ba lokacin. Na'am.
Inna ma ulqiya shaytanu zalika fi
asma'il mushrikina wa qulubihim.
Wa qulubihim.
Ai kawai shaidan da ya jeho wannan kalma ko gurin mushrikai yan uwansa a can su suka ji, amma musulmi Ai ba su ji wannan kalmar ba kwata kwata ma ba su ji ta ba ko?
ba su ji ba.
Akwai sahabbai manya manya wanda shaidan din ma tsoron su yake ji ko? In sun biyo hanya ya maza ya juya ya gudu a guje ya koma ko? Yawa, to su ba su ji ma wannan kalmar ba. Haka Musa bin Uqbata ya faɗa a cikin magazi.
To wa yakunu ma ruwiya min huzinin nabi sallallahu alaihi wasallam li hadhihi isha'ati.
Yawwa, wa shubuhati.
Wa shubuhati.
Wa sababu hadhihi alfitnati.
wa sababu Hadhihi alfitnati.
Ah, na'am. Wai ina tunanin kamar saura minti 2 za mu je duk waɗannan ayoyin sai mun yi fassararsu.
To, sai mu tashi.
Sai mu tashi wa qad haka Musa bin Uqbata.
To.
Sai mu dawo nan, sai mu taso daga nan.
To.
Wa qad haka Musa bin Uqbata fi magazi, insha Allah ta'ala, in Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga nan. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mun yi fassara daidai, Allah ya sa abin da shi mai ashafa yake so ya faɗa haka mu ma muka faɗa, kuma abin da yake nusar da mu, yake nuna mana mu guje shi, to Allah ya karfafe mu mu guje shi. Abin da duk bai dace a danganta shi da annabi ba, Allah ka ba mu ikon kore shi da kaucewa daga wannan. Abin da ya dace kuma a jingina shi ga annabi, Allah ka ba mu ikon haka. Allah ka ba mu sabati da istiqama. Allah ya jikan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.